Aurenmu, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Siyama ba kya ji. Aslam ya ce a ina za a siyi madarar? Anty ta ce wacce madara? Ya kamata ta sha abu mai zafi hanjinta ya warware. Anty ta ce in dai kayan shayi ne akwai na kawunta, kar ka ɓata kuɗinka. Ya ce ai ba za a shanye wa kawu nasa ba, ya juya ya fita. A wajen ya tambayi kanti aka nuna masa, ya siyo mudun madara, Milo, Lipton da duk wani kayan tea manyan gwangwani. Kowanne sugar cube na wurin kwali 10 ya siya musu, ya kawo. Anty ta buɗe baki ta ce wannan hidimar fa? Ya ce naki ne ke da Siyama Anty, ku ƙyale wa kawu nasa. Anty ta ce ɗan nan duka haka an gode, Allah ya bar zumunci. Ruwan zafi ta zubo wa Siyama a kwaf da spoon ta kawo mata, har da siyowa da biredi mai kwakwa. Siyama ta loda madara da Milo na musamman ta haɗa abinta murtuk, tana yagar biredi mai kwakwa da ya haɗo da shi. Yana zaune ta shanye ta cinye rabin ƙaton biredin. Ya ce dole ki dinga ƙiba, wannan duk a cikinki? Ta ce ya zan yi da tsutsar ciki ta min yawa, ba ni kaɗai ba ce. Anty abincin rana a zubo min, tun jiya ban ci komai ba, azumi kawai na kusan yi saura kaɗan. Anty ta zubo mata tuwon shinkafa miyar gyaɗa, ta sake kawo na Aslam again. Siyama tana sanye da t-shirt ɗinta mai gajeren hannu da siket, wata kalar dark green da ado a jiki. Hula ce ta zamani mai kyau a kanta ta ci abincinta. Aslam kuwa ya ƙoshi yau bai ci ba. Sai wurin magariba ta rako shi ƙofar gida ya ce zan tafi sai na zo. Ban da rigima a bi su a hankali. Siyama ta ce baka san kawu ba. Idan ya yi magana baya canzawa. Insha Allah a kanmu zai canza, akwai rabo a tsakaninmu. Siyama ta ce yanzu da ka haihu da Nusaiba da yanzu tana da cikinka. Allah ya taimake ni bata samu ciki ba ta haifar min masifar jininsu. Siyama ta yi dariya ya juya ya ce zan makara a masallaci. Ya ja hancinta kaɗan ya wuce yana ɗago mata hannu bye. Siyama ta tsaya tana cewa na ce ya dinga haƙuri sai an yi aure baya ji. Ta koma ciki. Bayan sun yi sallar isha'i Anty ta zaunar da ita ta yi ta mata nasiha da faɗa kamar ta ɗauka ta yi luf da ita. Ta ce shi kenan Anty zan gyara. Anty ta ce ko ke fa haba Siyama, kin girma ke ba yarinya ba ki dinga yi mana haka. Ta ce na daina to. Anty ta ce kin yi alƙawari? Charity a ranta ta ce ban yi ba. A fili ta ce na yi anty tana murna. Satin Nusaiba 2 da aure ta yi kyau ta ƙara ƙiba. Duk da cewa tana nuna hali amma Sufiyan wani abin yana ɗan biye mata. Mama ce ta ce ta faɗa wa Sufiyan kar ya fita yau za ta zo, ta ce to. Yana zaune tana kwance ta yi filo da cinyarsa ta ce honey, mama ta ce kar ka fita za ta zo yau. Ya ce ai ko ya zama dole na fita saboda ina da aikin da zan yi yau a ofis. In tana so ta zo da yamma ko ta jira ni. Nusaiba ta ce what honey, mama ce fa. Ya ce to sai na fasa zuwa aiki, kin san muhimmancin aikin nan a wajena kuwa? Miƙewa zaune Nusaiba ta yi ta ce ka ga malam saurara, aure fa ba hauka ba ne. Don kana mijina ba ka da damar taka ni yadda kake so. Dama ina jin haushinka na ce mu je ƙasar waje honeymoon ka ce na jira sai ka gama wani aiki, na haƙura. Ina jira shiru. Na dawo na ce tunda America ba za ta samu ba ka kai ni Morocco, nan Afirka abu ya ci tura. Ok na dawo na ce ka kai ni nan Nijar, ko banza ma ga Sahara. Ga sefa ɗinsu mai daraja, saboda baƙin hali kana min wani labari. Ka ce mu je yawon shaƙatawa ka wani siyo min English gown mai arha kana nufin na saka na fita. Ga latis nan da ake kawowa daga manyan ƙasashe. Na faɗa maka ka ɗauki rigarka ka kai ta inda za ka kai ta, ban sakawa. Wani mu je Abuja na yi me a Abuja? A Abuja zan buɗe ido mene a ciki na gida Najeriya fa. Yanzu mama baka ƙyale ba za ka ci min mutuncin uwa. Wallahi ka ci mutuncin uwata sai na rama a kan taka. Tsaki Sufiyan ya ja ya ce, kina haushi kamar karya, kullum haushi wan wan wan, ban da lokacinki. Na fuskanci ke kanki na rawa ko jahilci yana taɓa ki. Ya ɗauki wayarsa da key ɗin mota ya fice ya bar ta tana zage-zage. Tana haka mama ta shigo ta ce lafiya Nusaiba daga aure? Taya ni ji mama wannan Sufiyan ɗin. Mama ta ce ki kwantar da hankalinki har yanzu fa ba mu ci ƙwandalarsa ba. Ba ki bari tukun mun fara morarsa ba amma zai ci ubansa, ƙyale shi. Kin san fa wannan bai kai Aslam kuɗi ba, haka bai kai Aslam kyauta ba. Je ki shirya min girki mai daɗi ki tabbatar ya ji nama. Nusaiba ta ce kai mama, suna dariya su a dole duniya ta samu sabuwa. Bayan mama ta ci ta ƙoshi ta ce ƙaro min ƙarfin AC na sha kafin na tafi. Tana ƙarewa gidan kallo ta ce oh God ta Turawa. ‘Yata kin yi dace, Allah ya sa ki haihu da shi, ɗanki ya samu gado mai tsoka. Nusaiba ta ce amin mama, kuma namiji zan haifa.
Sai yamma liƙis Sufiyan ya dawo ya iske Mama a falo. Zama ya yi tare da gaishe ta da ladabi yana mata sannu da zuwa. Mama ta ce, dama yanzu nake shirin tafiya gida sai ga ka. Dama zuwa na yi na ga gida sannan na yi muku nasiha. Don Allah ka zauna da 'yata lafiya. Ni na san yarinyata 'yar albarka ce ba ta da matsala. Matuƙar ka kiyaye haƙƙinta ka yi mata abin da ya kamata, abin da ya dace. Ta yi murmushi. Hehe, abin da ya dace wato duk abin da ta nema kana yi to za ku zauna lafiya. Za ka same ta mai biyayya. Sufiyan ya ce insha Allah Mama. Miƙewa ta yi za ta tafi ya ba ta 10,000 ta karɓa tana taɓa baki. Suna sigina da 'yarta. Nusaiba ya bai yi abin arziki ba 10,000 kacal. Haka Mama ta tafi tana tafiya Nusaiba ta rungume shi tana shafa ƙirjinsa ta ce, kamar kuɗin da ka ba wa Mama sun yi kaɗan. Sufiyan yana son Nusaiba shi ya sa in ta yi wani abin shi baya ganin laifinta. Ya ce kar ki damu idan mun je gaida ta sai a ƙara mata ya fi haka. Ta ce sai mijina. Suka haura sama suna dariya cike da so da ƙauna. Aisha bayan ɓarin da ta yi ba ta fi wata ba ta sake samun wani cikin. Ai Bashir yana ganin ta fara laulayi ya same ta a zaune, duk ta gama lalacewa ya ce, Aisha tun da ke ba ki da ƙwaƙwalwar ganewa na nuna miki haske kin kasa fahimta, bari na fito ƙuru-ƙuru ki ji. Ba na son haihuwa. Dalilin da ya sa na auro ki na ji labarin tun da kika yi aure da tsohon mijinki ba ki taɓa haihuwa ba. Ni na fi son mace juya. Tunanina ke juya ce shi ya sa na aure ki, saboda na huta da jikinki. Amma ana taɓa ki sai samun ciki. Daga an yi abu sai ciki. Ba zan iya ba. Idan kina so mu zauna tare ki zubar da cikin nan. Idan kuma ba kya so to ki je na sawwaƙe miki. Aisha tana kuka tana nadamar barin gidan Faruk ta ce, ina son cikina. Ya nuna mata ƙofa ya ce je ki na sake ki saki ɗaya. Ya rubuta takarda ya miƙa mata. Aisha tana kuka ta haɗa kayanta sai gida. Ummanta tana ganin ta gabanta ya faɗi ta ce Aisha me zan gani? Ba dai an sake ki ba. Aisha ta fashe da kuka. Umma ta ce ba ke ce da kuka ba ni ce da kuka Aisha. Yanzu za ki zo ki addabe ni ki buwaye ni ki damu rayuwata ki dinga wulaƙanta ni. Na yi nadamar raba ki da gidan mijinki Faruk. Ni ce na zuga ki laifina ne. Dama an ce in dai yarinya ta wuce zaman gaban iyayenta to idan ta dawo sai ta kusan dukan uwarta. Aisha ta ce ai ke ce kika jawo min yanzu ga shi ni ce a wahala. Kalli yadda na koma sai ka ce jimina. Wa ya ce ki yarda da shawarata? Ai da kina da hankali tun da ni kika ga na kauce hanya sai ki gyara min. Ai ni ma ban wuce a yi min faɗa ba tun da na fara manyanta. Kullum ƙwaƙwalwata sake kwancewa take yi. Saura kaɗan Aisha ta yi dariya yanda Umma ta ce ƙwaƙwalwarta ta kwance. Aisha ta kwashi kayanta ta koma ciki. Wani sanyi ta ji a rayuwarta. Faruk kuwa da Nabila amarci suke sha amma zuciyar Nabila babu daɗi. Tunanin Affan take yi ina za ta gan shi ta nemi yafiyarsa. Sannan son Affan take yi kamar hauka. Ko sex suke yi da Faruk sai ta tuna Affan take gamsuwa. Suna yi tana ganin Faruk kamar Affan ne ke yi mata. Sai ta yi ya ji daɗi. In dai ba ta tuna Affan ba to ba za ta gamsu ba ranar. Ga shi kunyar Affan take tun da ya zo ya samu an ɗaura aurenta da ɗan uwansa. Ba ta sake farin ciki ba a rayuwarta. Wannan ya sa ta tsani Yusuf gaba ɗaya. Ba su zauna lafiya ba ta dinga nuna wa Yusuf halin ko-in-kula. Tun yana bin ta har ya gaji suka fara faɗa. Kullum ba su da kwanciyar hankali har ya koma wulaƙanta ta. Ƙarshe ma ya sake ta. Haƙƙi ne ya kama su kwata-kwata Allah bai bari sun ji daɗin auren ba. Faruk kuwa zuciyarsa tana ga Aisha kawai gangar jikinsa ce a wajen Nabila. Nan ma dai Nabila ba ta yi dace ba. Kamar yadda Raudat ta ce Affan ya shirya su je garinsu, ranar na zuwa wani wanka Affan ya ɗauka da jakarsa ta kaya mai kyan gaske. In ka gan shi ka rantse Turai zai tafi. Raudat kuwa wata doguwar riga ta sa na leshi ɗinkin manyan mata masu ji da kansu. Ta sha dogon takalmi da jakarta ta kayan sawa, sai handbag komai coffee and white. Tana fitowa ta miƙa wa Affan flight ticket. Wani yaron Affan ne ya zo a motar Affan ya kai su airport. Suka shiga jirgi. Ranar farko kenan da Affan ya shiga jirgi. Tsabar gayu sai ka ce wanda ya shekara 100 yana shiga. Yanda yake tafiya yana gabatar da komai nasa. Ga seat ɗinsa ga na Raudat. Suna zaune idan ya saci kallonta sau ɗaya sai ya ɗauke kai ita ma sai ta juyo ta saci kallonsa. Haka suke faman yi har suka sauka lafiya. Suna zuwa wani direba ne da mota mai tsada yana jiranta. Suka shiga mota da Affan ta faɗi sunan wani hotel a garin. Ta riga da ta masa booking, bai kashe ƙwandala ba. Suna zuwa hotel ne mai tsada da kyau. Har room ɗinsa. Sannan ta ce zan tafi. Zan dinga kawo maka abinci daga gida. Idan kuma ka ci a nan ba ka buƙata ka faɗa min a waya.
Tana kallonsa tana murmushi. Ya ce, "To sai ki ta min abu da kuɗinki, kar fa wata rana a min gori. Ni ba na so, na san halin mata, ba na jin daɗi ki dinga ƙyale ni ina biya mana, please, ba na so. Idan ba haka ba zan koma gida kawai, kin maida ni yaro." Dariya ta yi ta ce, "Afuwan, to ka huta." Ya ce, "Kar ki kawo min abinci, ni fa ba yaro ba ne, ba kuma duhun kai ne da ni ba, sannan ina jin Turanci." Ta ce, "To sorry, na daina." Ta ce, "Zan zo da dare mu je yawo." Ta kai hannu za ta ja masa gemu ya goce ya ce, "Wannan fa raini ne, ke ba matata ba sannan ba budurwata ba, za ki lalata ni." Ya juya tare da rufe ƙofarsa. Ta tafi tana murmushi. Dama tsokanarsa ta yi, ta san faɗin ransa. Yau Kawu yana dawowa Siyama ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa ta karɓi kayansu ta kai ɗaki, sai tsarabar ƙauye lafiyayyen nonon shanu kindirmo cikin ƙaton wani bawul. Ƙwan zabi? Anty ta ce sannu da zuwa suka shiga ɗaki. Siyama kuma ta kira Aslam. Kashewa ya yi tare da kiranta back. Sallama ta yi ya lumshe ido yanda muryar take tafiya da imaninsa. "Ina yini yaya, ya aiki?" "Lafiya alhamdulillah," ya furta yana gyara kwanciyarsa saman kujera. Ta ce, "Kawu ya dawo yanzu." Ya ce, "Allah mun gode maka, tunda ya dawo lafiya." Daga nan suka faɗa hirarsu ta masoya. Har Kawu ya fito ya yi wanka tare da gabatar da sallar isha'i. Yana jin Siyama ta maƙale murya tana ta yi wa bawan Allah shagwaɓa. Ba ta san yana jin ta ba. Tana kwance a tsakar gida suna falo shi da Anty. Ita Anty ma ba ta ji me take cewa ba. Amma Kawu hankalinsa na kanta. Karaf ya ji tana cewa, "Ka san ina son ka nima, amma sai ka yi ta cewa kai kaɗai kake so na. Gobe za ka zo da yamma." Ya ce, "Bayan kin daina zuwa layinmu ma?" Ta ce, "Zan zo ne." Kawu ya zaci Siyama gidan Faruk take shiga, bai san ko ta je unguwar ba, a waje suke zama. Kuma tunda Nusaiba ta bar gidan sau ɗaya ta je. Kawu a ransa ya ce, wato Siyama ba wasa take ba, zuwa za ta yi ya mata cikin shegen. Amma gobe zai gani idan za ta fita. Gajiya ya yi da ji ya fito. Siyama tana ganin ya fito da fushi ta ce, "Zan kira ka yaya." Ta kashe wayar, amma sai ta kamar ba ta kashe ba ta ci gaba da cewa, "Ka jira ni gobe zan zo gidanka da yamma." Dariya ta yi ta ce, "Hmm, sai dai na zo." Kawu ya ce, "Siyama zo," magana ta yi. "Aslam, Kawu na kira na, ka kira ni anjima." Kawu ne ya daka mata tsawa. Allah ya sa dama ta kashe wayar. Ya zo ya fisge wayar, tunaninsa wayar suke da Aslam, ya kara wayar a kunne yana masifa ya ce, "Duk abin da ya samu 'yata kai ne, wallahi matuƙar aka lalata min yarinya kai ne." Ya danna wajen red ya kashe, bai kula ba dama a kashe take. Ya ce, "Ke kuma Siyama duk abin da za ku yi, ku yi, ba zan ba shi ke ba." Ya juya ya koma ɗaki. Siyama ta fashe da kuka ƙasa-ƙasa, ƙarshe ma ta koma ɗakinta ta kwanta. Washegari Kawu ya kafa ya tsare yana jira ya ga ta ina Siyama za ta fita. Ƙarfe 4 ya ga ta yi wanka ta shirya ta saka hijabi ta ce, "Anty zan je karɓo miki.